Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Da uba ake ado, kashi na 7. Alhaji Saifuddin Mahmud Kamfut da matarsa da yaransa guda biyu, ‘'yan mata. Washegar ranar da suka yi magana suka tashi zuwa Jidda ba tare sun sanarwa da kowa tafiyarsu ba, bayan wanda ya kamata su sani. Mami bata san da zuwansu ba, wanda ko a mafarki bata taɓa tunanin ganin su ba. Tana zaune a falo tana da safin abubuwan da suke kanta, dan tana so su wuce Dubai kafin daga nan su dawo Najeriya. Tsayuwar motoci da jihar raba gidan wanda ya sanya ta miƙewa a tunanin da ko baƙi Dr. Ahmad yayi, gashi kuma baya gida. Bata kai ga ƙarasawa ƙofa ba, ta ji ana danna bel. Ƙarasawa ta da sauri ta murɗa handle ɗin ƙofar ta buɗe. Idanuwanta ne suka yi tozali da mutanen da ba taɓa tunanin ganin su a wannan lokacin ba. Jikinta ne ya hau kyarma, nan da nan gaɓoɓin jikinta suka yi sanyi, kasa taɓuka komai ta yi, ta ja gefe domin ba su hanyar wucewa, haɗe da sun koyar da kanta ƙasa. Aisha, baki murna ganin mu ba ne? Alhaji Saifullahi ya faɗi, yana kallon fuskarta da take shirin fashewa da kuka. Kasa ɗago idan ta dube su, don wani irin nauyin su take ji. Zunan Aisha ko ga mahaifinki. Ya faɗa yana ware mata hannu, wanda shi kansa dauriya yake yi, amma ya yi kewarta. Cikin nutsuwa ta taka zuwa gare shi a lokacin da ta ji ta a jikinsa ta saki wani irin kuka. Shafa kanta kawai yake yi yana rarrashinta. Gefe guda Hajiya Sajida ta juya ta sharfe ƙwallon da ke fuskarta da gilan abayar da ke jikinta. Sannan ta ‘'yan mata ne suka haɗa da ita da mahaifin nasu ga baki ɗaya suka rungume suna jin daɗi. Sai da ta gama kukanta sannan ya raba ta da jikinsa. Hannunsa ta riƙe da janyo shi haɗi zuwa falon. Zama kowannen su ya akan kujera cike da zumuɗi. Ta shiga kwalawa ‘yan aikin kira. Ji take kamar ta fi kowa farin ciki a ranar yau na ganin mahaifinta kusa da ita. Idan Dr. Ahmad ya ji, yau bata san wani irin murna zai yi ba. Mahaifiyar ta Hajiya Sajida idanuwanta na kan mami. Digin ta wulga haka take binta da ido. Tana jin tausayin ‘yarta da kuma haushinta kan biyo tsauran hukuncin da aka ɗauka a kanta. Ta amince ba tare da bijirewa hakan ba. Duk wanda ta san zai cutar da rayuwar ‘yar tata. Ba za ta ce wannan ba ne karo na farko tun shekarun baya da ta ga ‘yarta ba, domin tana ganin ta sa'i sa'i. Duk lokacin da ta ji tana buƙatar ganin ‘yar tata, takan biya sau da ta taho. Wani lokacin ma a makwabtan unguwannin nan take kama gida, domin kowane wulgawar ‘yar tata ya zama a idanta. Sai dai hakan bai ishe ta ba, tana so ta ji ɗiyarta a kusa da ita. Wannan shine burinta a koda yaushe. Mahaƙurci mawadaci, yau gashi Allah ya nuna mata komai yana shirin wucewa. Ɗaya daga cikin masu aikin ta kira, ta ce ta sanarwa Mumi Falmata isowar mahaifanta. Wata dattijuwar mata ce ta fito, wanda ta girma ga baki ɗayansu har da shi Alhaji Saifullahi. Ƙarasuwa ta zauna cikin karamci suka gaisa, sannan ta dube su ta nesa. Cike take da matuƙar farin ciki mara misaltuwa. Ashe zan ga wannan rana kafin na mutu? Yau Alhaji kai ne da kanka ka nemi ‘yarka? Ka hana ta kafarta a cikin gidanka. Amma yau kai ne ka tako ta kafar a nata mahallin? Allah ta gode maka da ka nuna min wannan rana. Yau mami za ta yi bacci zuciya cike da farin ciki. Tunda kuka bata a nan bata sake kwanciya hankali ba, bata sake samun nutsuwa ba. Kullum cikin fargaba a ce yau ta mutu a wannan halin take. Jikinsu ne ya sanyi, Alhaji Saifullahi ya ce, ko da ta mutu a wannan halin babu abin da zai faru insha Allah. Domin na daɗe da yafe wannan abin, Allah ne shaida ta. Kayya, kullum zancen kenan dai ka yafe ka yafe. Amma idan aka yi wa lamarin duba, kusan duk abu ɗaya ne. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Suka amsa da amin, kowa ransa babu daɗi. Suna tuna abubuwan da suka faru. Dr. Ahmad Kamfut yana asibiti bai san da isowarsu ba, sai da mami ta kira shi. Yana jin muryarta ya san tana cikin farin ciki, sai dai bai taɓa tunanin jin abin da ya ji daga bakinta ba. Cikin sauri ya dawo gida, sai da ya kwalla ganin kakannin nasa da kuma ƙannan mahaifiyarsa. Hakika ya yarda wannan karramawa da za a yi masa ta zo masa da tarin alkhairai, wanda ya san wasu na nan suna biyowa baya, insha Allah. Yanzu ba shi da burin da ya wuce ya ga Abba a wajen taron nan. Sai dai ba zai taɓa sanar da shi yana son ganin sa a wajen ba. Ya san idan ya faɗa tabbas zai zo, ko wani abin yake yi zai ajiye ya zo. Zancen tafiyarsa Alhaji Saifullahi da kuma masaniya akan inda suka nufa ba ƙaramin cece kuce ya jawo a cikin ahalin ba. A ganin su babban zuba musu da darajar ahali ne a ce ya tafi wajen wannan taro. Haka suka yi ta ƙananan magana. Sai dai ba za su iya tunkararsa ko kiransa su yi masa ƙorafi a kunnensa ba. Hajiya Raliya ce wacce za ta iya wannan. Ita kuma ta yi fushi da shi matuƙa. Dalilin wannan ne karansa na farko da ya nuna ba zai ɗauki shawararta ba, ko baya buƙatar shawararta. Action ɗinsa suna nuni da ya fi barin wanda zai tafi gare su, akan ita wadda suka kasance uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan abu ya yi mata zafi fiye da ƙima. Hakan kuma bai hana wasu daga cikin ahalin bin sawun Alhaji Saifullahi ba zuwa wajen taron. A cikin satin Abba ma ya gama shirin tafiyarsa Saudi, Umara. Daga nan zai bi Jidda zuwa wajen taron girmamawa da aka haɗa wa Dr. Ahmad Kamfur.
Daga Mami har Dr. Ahmad babu wanda ya san da zuwan Abba. Zai yi surprising ɗinsu. Dan ya ɗauki lokaci bai je ya gansa ba tun wancan shekarar da ya je Saudi dalilin su. Yasa Abba baya missing, duk shekara yakan je Saudi da Umra, yana biya duba lafiyarsu. Wannan karan da Ummi ya shirya tafiya kuma akwai dalilin sa na yin haka. Sati yana zagayowa Ummi da Abba suka tashi zuwa Saudi. Jidda suka fara bi, shi ma Abba Mami iso wasu kawai ta ji. Haka bayan sun sauka a masaukinsu take samun labari, ta yi murna sosai. Ba ita ba har Dr. Ahmad, wanda dama shi ma ya so hakan. Mami da Dr. Ahmad da kansu suka shirya suka nufi masaukinsu Abba, tare da abin tarba da aka shirya musu. Mami ta yi mamakin ganin Abba da Ummi, domin bai taɓa zuwa da wata mata ba. Hakan ya saka ta saisaita murnarta da zaƙewarta, bata fito da shi fili ba, domin tana shakkar Ummi sosai. Barin ma idan ta tuna abubuwan da suka yi ta faruwa a shekarun baya. Gani da take ɗara-ɗara da ita, ya sa Ummi ta saki jikinta tana ɗan janta da hira sama-sama, domin ta san yanayin da ta amshe ta shekarun baya, yanzu ba za ta taɓa sakewa da ita ba. Ganin Ummi ta mai da komai ba komai ba, kamar babu wani abin da ya faru, ya sa Mami ta ɗan saki jikinta. Abba yana hankalci da su, sai dai ya nuna kamar bai ga abin da yake faruwa ba. Kasancewar Mami tana takure ya sa ba su jima a wajen su Abba ba, suka yi musu sallama. Har bakin yadda na Pep Abba ya rako su, suna sake tattaunawa da Dr. Ahmad. Mami a zuciya kawai take saukewa bayan fitowarsu. Da dukkan alamu Mami tana da ɗan tsoro, ko kuma Ummi ce bata mata da daɗi ba a shekarun baya. Sai dai ita kanta Mami yau ta sha mamakin Ummi, ta canja daga yadda ta santa. Ta dawo ta mace mai karamci da sanin ya kamata. Me canja Ummi haka? A ce zuciya ta sauke ta juya ta kalli baya, da ke su Abba sun yi gaba suna tattaunawa. Kallon da Ummi ke yi mata ma a wannan karin ya bambanta. Gabaki ɗaya yanzu kallo take mata cike da karramawa, mutuntawa da sanin darajar ɗan adam. Saɓanin shekarun baya. A jiya zuciya ta sake saukewa tana dafa ƙirjinta, ta furzar da iska sannan ta saki murmushi. Tare da tana so ta ga suna jituwa da Ummi, hakan bai samu ba. Amma ga dukkan alamu wannan karan ko kaɗan ne za a samu jituwa a tsakani. Murmushi ta dafa bayan su Abba, suna tsaye suna tattaunawa ta isa gare su. Fuska ɗauke da murmushi. An bayyana ganin ta ya dubi Dr. Ahmad. Tunda ta fito ku wuce kawai, za mu yi magana. A'a Hamma, ku ci gaba da magana kawai, zan jira ku. Jijjiga kai yana kallon yadda take sakin murmushi. Ga dukkan alamu yadda Ummi ta amshe ta yau yayi mata daɗi. Wannan yana ɗaya daga cikin goals ɗinsa da ya sanya ya taho da Ummi domin cika muradansa. Dole a samu jituwa tsakanin Ummi da Mami. Duk wata barka ta tsakanin sai ya sila ta. A'a, ku je, za mu zo gidan tare da Ummi, ko kuma yau za mu fita tare da shi, sai mu tattauna. Amsa ta sai kuma ta ce, Hamma, gana haka yasa Dr. Ahmad ya ba su waje, da alamu akwai magana da take so ta yi masa. Fuskantar ta Abba ya bai ce komai ba, yana jira ta yi magana. Asali da kanta tana jin wani sanyi a cikin ranta. Hamma, me suka kuka zauna a nan? Tunda da an kuka zo ba kai kaɗai ba, da ka kai ta can gidanmu. Babu damuwa, nan ma yayi ba daɗewa za mu yi ba. Ana gamawa za mu wuce cikin Maka. Amma kamar ba wannan ba ne abin da yake son faɗa ba. Me ya faru? Murmushi Mami ta tana jin daɗin yadda Abba yake fahimtar ta daga zallan yanayinta. Mama na da Daɗi sun iso, za su halarci taron girmamawa na Manga. Na nemi wayarka na sanar maka bata shiga ba. Ashe kai ma kana hanya. Murmushi kamar bai san da zuwan nasu ba, bayan kuma shine ya convince dadinta da maganganu masu daɗi ya ƙarfafa masa gwiwa har ya zo ɗin. Na ji daɗi sosai. Allah ya sake daidaita komai ya dawo mahallinsa kamar yadda yake a baya. Idanuwanta suka ciko da hawaye, ta daga ta dube shi. Amma kana ganin komai zai dawo mahallinsa? Zai dawo insha Allah. Ni na miki alƙawarin komai zai dawo mahallinsa a hankali a hankali. Baraka ce take faruwa lokaci ɗaya, sai dai shi gyara yana ɗaukar lokaci bai gyara ba. Kafin komai ya dawo mahallinsa, sai an sha wahalar da ba a sha makamancinsa a lokacin da za a samu barakar ba. Kar ki damu, zuwa gobe zan zo insha Allah, za mu gaisa da daɗi. A jiya zuciya ta sauke tana fitar da iska a bakinta. Alamu tana son tokare kukan da yake shirin zuwa mata. Mota ta nufa tana jin wani kima da girman Abba na karuwa a cikin zuciyarta. Da Abba bai shigo rayuwarta ba, da ta daɗe da tarwatsewa. Da yanzu ba su a matsayin da suke ita da Dr. Ahmad. Tana shiga Dakta ya ja mota suka fara tafiya. Ya lura da yanayinta, kuka take sanyi. Hakan ya saka bai ce mata komai ba suka isa gida. Kuma wace ki Abba yi, ya samu Ummi tana shirya masa kayan da suka zo da shi. Babu alamu wata damuwa a tattare da ita. Kallon ta yi saki murmushi. Lalle kura ta yi lafiya. Arasawa ciki ta dube shi fuska ɗauke da fara'a. Sannan shigowa dakta, har sun tafi kenan. Eh, na yi masa rakiya na juyo. Masha Allah. Na zuba maka abinci? Ban buɗe food flask ɗin da suka zo da shi ba, amma ina tunanin abinci ne. Zama yi, okay? To, zuba, domin ina jin yunwa.
Ajiye aikin da take yi ta yi a gefe, ta zuba masa abincin suka ci tukunna, ta tashi ta ci gaba da aiki. Menene ra'ayinki akan dakta? Ummi ta ce ya jefo mata tambaya. Kallon ta cike da rashin fahimta. Dakta, dakta, wa kake nufi kenan? Dr. Ahmad yaron Aisha. Oh, Allah sarki. Yaron yana da nutsuwa sosai. Da dukkan alamu yana da hankali da sanin ya kamata. Gashi kyakkyawa kamar mamansa. Murmushi Abba yi. Amma me yasa kan wannan tambayar, dakta? Babu komai, kawai ina so na ji ra'ayinki ne. Kasancewa a ranar suka sauka sun gaji sosai, yasa Abba bai samu zuwa gaida daɗin mami ba, sai washe gari. Tare da Ummi suka shirya suka nufi gida bayan sun ɗauki shatar taxi. Dr. Ahmad yana gida bai fita ba, kasancewa haka Alhaji Saifullahi ya buƙata, yana so ya zauna da shi su tattauna. Ƙarfe 12 na safiya dukkan suka halatta a falo. Hajiya Sajida, Alhaji Saifullahi, Mami, Dr. Ahmad. Zaune suke a rasa wanda zai breaking shirin da magana, saboda akwai rashin sabuwa tsakaninsu. Ƙararrawar sanar da akwai baƙo a bakin ƙofa ce ta fara ƙara. Mami ta tashi da sauri. Da ke dama tsarge take a zaman da suke. Kunya da nauyin mahaifan nata take ji tun daga zuwansa har zuwa wannan lokacin. Ta kasa haɗa ido da su, saboda gani take ba ta yi masa adalci ba. A falon kowa ya yi shiru, kowannensu da abin da yake sakawa cikin rai. Babu wanda ya iya isar da saƙon da yake ransa. Tana buɗewa ta yi arba da Abba da Ummi a bakin ƙofa. Murmushi ta saki tana kallon su. Ummi ma murmushin ta mai mata da shi. Sannan ku da zuwa. Abba shine ba kula mun ga ya je ya ɗauko ku ba. Babu komai, ga mun zo ai. Matsawa ta gefe tana musu alamun su shiga. Sai da yanzu ta ga Abba take jin ƙwarin gwiwa. Ajiyar zuciya ta sauke ta nufo cikin falon, suna biye da ita a baya. Alhaji Saifullahi yana ganin Abba ya washe baki, haka ita ma Hajiya Sajida. Daga inda suka amshi Abba za ka gane sun bashi wani matsayi mai girma sosai. Sannan duk da kasancewa ƙasa da su yake, girma suke bashi. Dalilin zama Abba a wajen ya sanya suka fara taɗawa a tsakaninsu. Alhaji Saifullahi ya dubi Dr. Ahmad Kamfud cike da alfahari da abin da ya kasance, ya ce, "Dakta, baka yi ƙasa a gwiwa wajen ganin ka zama babban mutum kamar takwaranka. Dakta ya baka tarbiyyar da ta dace, wanda ina tunanin ko a hannun ka tashi, iyakacin abin da zaka kasance kenan. Allah ya saka maka da alkhairi, dakta." Su dukan suka amsa da amin. Alhaji Saifullahi yana ta yabon irin tarbiyyar da Dr. Ahmad Kamfud ya samu, domin ko daga yanayinsa za a fahimci tsantsan nutsuwar da yake tattare da ita. Sai dai kayi min laifi guda ɗaya, jikana. Da sauri Dr. Ahmad ya ɗaga yana kallon sa, jin ya ambaci jikana. Bai taɓa tunanin a duniya bayan matsayin na da Ummi da Abba suka bashi, akwai wanda zai sake karrama shi da wani laƙani na ahali ba. Ƙasa da kansa saboda duk ƙwarin gwiwarsa idan ya ci gaba da kallon fuskar Alhaji Saifullahi, to zai zubi da hawaye. Jikinsa ne ya fara ɓari, ya rasa wani hali yake a ciki. Fahimta hakan ya saka Abba dafa hannunsa, hakan ba ƙaramin ƙwarin gwiwa ya bashi ba, sai ya koma fidda numfashi kawai. Ita kanta mami tausayin ɗanta da ita kanta ya rufe ta, hawaye yake zare a kuma tuntunanta, ganin halin da ya shiga na jin kalmar jika na kawai a bakin dadinta. Abba ma kallonsa yake cike da tausayawa, yana murƙe tausayin yaron, saboda tun da yake bai taɓa fito da damuwarsa ya faɗa wa wani ba. Yana tsoron a ce Dr. Ahmad yana ɓoye damuwoyinsa a kansa ne, za su iya zame masa illa. Ko da sau ɗaya yana so ya ga dakta ya fitar da abin da yake ransa, amma baya haka. Alhaji Saifullahi ya sanya hannu ya riƙo Dr. Ahmad, miƙewa tsaye ya zauna kusa da shi. Ya kama shi zuwa jikinsa. Jika na, ka yafe min, na san na aikata maka ba daidai ba, kai da mahaifiyarka. Matsayina na uba ba haka ya kamata na ɗauki wannan lamarin ba. Don Allah ka yafe ni, daga yanzu mutuwa kawai za ta sake raba ni da ku. Na ji babu daɗi da wannan abin ya zo daga kai har mahaifiyarka babu wanda ya sanar da ni. Da ba a ce dakta ya kira ni ba, da ba zan san kuna son kasancewa da ni ba. Kuka mami take yi ita da Hajiya Sajida sosai, babu wanda ya hana su. Dr. Ahmad kuwa idanuwansa ya yi ja sosai. Yana jinsa jikin kakansa, wani irin sanyi da daɗi na rufe shi. Sai dai can ƙasan zuciyarsa akwai ciwo da a kullum girma yake ƙarawa. Ganin yadda suke kuka sai da Ummi ta yi hawayen tausayinsu. Bari ma Dr. Ahmad, gabaki ɗaya shine abin tausayi. Ya fi kowa cutuwa a wannan lamari. Sai bayan mami ta tsage ta da kuka sannan take kallon Abba, tana jin girmansa da ƙimarsa suna ƙaruwa a cikin ranta. Da ba a ce Abba yana rayuwarta ba, bata san inda za ta saka kanta ba. Kuma Abba ya cika maganarsa na cewa zai mai da komai mahallinsa. Wasa gaske ga babban lamari da ya fi kowanne tsamari a ciki ya gyaru. Kai ya sunkuyar ganin Abba yana shirin juyowa ya kama ta tana kallonsa. Yaushe kuma aure, jika na? Ko akwai wata balarabiyar mata da ka sama mana a nan? Tambayar ta zo musu a bazata dukansu. Hakan ya saka mami ɗaga ido ta kalla Abba. Tana jiran abin da zai ce. Shi ma ita din ya kalla amma zallan murmushi yayi. Ga mamakin ta bai ce komai ba. A jiya zuciya ta sauke, jin Abba yayi shiru ya sanya ta a waswasi.
Ko dai Abba ya manta da maganarsa ta baya ne? Ai ina. Abba san bai da mantuwa, sai dai tana ga lokacin da zai yi magana ne bai zo ba. Amma tabbas ta san zai cika maganarsa. Ganin sun yi shiru ba su bashi amsa ba, ya saka Alhaji Saifullahi ya ce, "To wannan shirin da ya jika na ban san na menene ba. Mu a gurin mu shirin yana nufin abu biyu, alkunya da kuma babu. Sai dai zan ɗauki naka shirin a matsayin alkunya. Da zarar mun isa Najeriya za mu sake magana. Domin yanzu ka kai Munzali." Duk ta ya ƙara yin ƙasa da kansa, ya rasa abin cewa. Har dare Ummi suka kai a gidan, yau ba kamar jiya ba, babu laifi sun ɗan sake da juna. Abba ya ce wa Mami washe gari idan ta samu lokaci za ta raka Ummi kasuwa. Mami ta ji daɗin hakan, duk da akwai abubuwa a gabanta. Tana ganin kamar Abba ya yi hakan ne don ƙarfafa alaƙar ta tsakaninta da Ummi. Washe gari kuwa Mami ta raka Ummi kasuwa kamar yadda Abba ya buƙata. Shaguna suka fara shiga suna duddubawa tun da suka je. Ummi kayan 'yan mata kawai take kwasa. Sai da Mami ta kasa haƙuri. Cikin ɗarɗar da amsar da za ta samu daga wajen Ummi ta ce, "Anti, ki yi haƙuri da tambaya, amma na kayan mata kawai kike kwasa." Murmushi Ummi ta yi, "Menene ne bana haƙuri bayan tambaya kawai kika yi? Na lura har zuwa yanzu baki gama sakewa da ni ba. Da abubuwan da suka yi ta faruwa a baya ne baki manta da su ba?" Saurin girgiza kai Mami ta yi, "A'a anti, ba haka ba ne, kawai dai." "Kawai menene, Aisha? Ki yi haƙuri da abin da suka faru a baya. Ko sau ɗaya ban taɓa samun lokaci na nemi afuwarki ba. Na san an shiga haƙƙinki a ta dalilina. Kuma an takura ki, don Allah ki yi haƙuri." "A'a fa Aisha, ni zan baki haƙuri, domin ni miki ba daidai ba. Ko a lokacin kawai yarinta da kishin da bai da tushe ya jawo waɗannan abubuwa." "A'a anti, wallahi komai kika yi kin yi daidai. Da a ce ni ce a matsayinki kuma nake da miji kamar Hamma, na tabbata zan yi sama da abin da kika yi. Shi ya saka ni ban ga laifinki ba." Murmushi kawai Ummi ta yi, ta kauda kanta zuwa ga kayan da take zaɓa. "Zan iya taya ki zaɓa, anti?" "Eh, za ki iya, ki ma ai ki ce." Ummi ta faɗa tana faɗaɗa fara'arta. "Anti, menene sunanta? Hamma bai taɓa bani labari akan ta ba, ko sau ɗaya. Idan na tambaye shi sharewa yake yi, baya son mai hirarta. Ko hotonta tun tana ƙarama bai taɓa tura min ba, kuma har yau ban gaji da tambaya ba." Yadda dariya Ummi ta yi, "Lalle dakta, ki san ai shi haka halinsa yake. Sunanta Aisha, ya yi miki takwara ne." Zaro ido Mami ta cike da murna tana jin daɗi a ranta. "Amma su biyu ne ko? Na kaya set biyu ke ɗauka, sai dai ɗaya ya fi ɗaya tsayi." Ummi ta dube ta tana mamaki, wai duk bata san 'yan mata biyu dakta yake da su ba? Ta sake ganin girman dakta. Wato babu wani abin da yake sanar mata game da gidansa, kamar yadda babu wani abu da suka sani game da zamanta a nan, bayan wanda ita Ummi ta sani shekarun baya. Ɓoye mamaki da dai a fili ta ce, "Eh, ita da ƙanwata Hamida wata guda tsakaninsu. Ita dai Aisha na da tsayi ne sosai. Ita kuma Hamida bata cika tsayi ba, shi saka tsayin kayan ya bambanta." "Anta, zaki ban labari akan Aisha? Na ji ina so na ga takwarata." "Zan baki insha Allah, amma sai kin zo Najeriya tukunna. Yanzu mu gama sai yadda ta kawo mu." Babu musu ta amsa, suka tashi suka ci gaba da siyayya, ita ma Mami tana ɗaukan kayan. Ita Ummi da tunanin ta Mami ta zaɓa take yi, sai ta ga ba haka ba. Tunda katin ta biya kuɗin kayan akwati guda. Sun jima a kasuwa kafin suka juyo, gidan Mami suka yada zango. Ummi tana jiran Abba ya zo ya ɗauke ta, har dare bai zo ba. Saboda sun fita da Dr. Ahmad Kamfut. Bayan ya iso ganin dare yayi, ya sa Mami ta roƙi Abba ya bar Ummi ta kwana a gidan. Ko kaɗan Ummi bata musa ba, domin zamanta da Mami na wani lokaci tana sake fuskantar wasu kyawawan halayya tare da ita. Ita kanta Mami na yau kaɗai ta fuskanci Ummi na da daɗin zama sosai. Ashe a baya rashin fahimta ne da ya ta shiga tsakani. Hakan ya saka ta nemi sake kasancewa tare da ita domin ta sake fahimtar ta. Sannan tana son ƙarin bayani a game da Aisha, wacce ta ji son yarinya a ranta. Duk wanda bata taɓa ganin ta ba, sai dai Abba ya biya ta ya gama mata komai da ya sanya wa yarinya sunanta. Tana so ta tambayi hotonta wajen Ummi, sai dai ka ga zai wata da yawa ya sa ta fasa. Washe gari gidan su Mami ya fara amsar baƙi daga Najeriya da wasu mazauna wasu ƙasashen, amma duka family ɗaya ne. Kuka sosai Mami ta sha, bata taɓa tunanin za ta samu wannan karramawa ba. Sai dai tunda daɗin ta zo, ta san dole akwai masu biyo bayansa. Mama Raliya ce ƙanwar mahaifinsa bata ganta ba, kuma dama ta san ba za ta ganta ba, don bata saka rai ba. Hajiya Raliya mace ce mai zafi sosai da ɗaukar laifi akan bamashi. Sannan kuma ita har inda abu ya shafi daraja da mutuncin family ɗinsu, to ita ce gaba a wajen kare shi. Wannan tafiya da mafi yawanci daga cikin family suka yi zuwa Jidda ba ƙaramin ɓataran Hajiya Raliya yayi ba. Ita ganin ta kamar sun sanya kafa ne sun take duk wani mutunci da darajar ahalinsu. Wanda hakan yana nufin kamar ruguza fandisho na ahalin ne, domin a kansa suka ginu.
Tunda ahalinsu ya kafu, ba taɓa zuba masa da kima da mutunci irin yadda mami ta yi ba. Amma dare ɗaya sun manta da komai sun tafi wajenta. Zaman gidan ne ishe ta babu daɗi, duk da ba duka aka tattara aka tafi ba. Sai dai alhini wanda ya riƙe gidan a halin yanzu ya tafi, dole ta zagaya ta sha iska. Don haka ta shirya fita. Waya ta yi wa drivers ɗinta akan su shirya mata fita. Bata kai ga gama shiryawa ta fito ba, saƙon zuwan ɗanta ya riske ta. Ajiye fita ta yi baki ɗaya a gefe, tun ta samu wanda za ta zauna su zanta da shi ya rarrashe ta. Kafin ta fito an tanadar masa abin taɓa baki, duk da ba a san da zuwan nasa ba. Wani kyakkyawan magidanci ne fari sal da shi wanda ba zai wuce shekara 50 da wasu abubuwan ba. Shekarunsa ba su iya ɓoye kyawunsa ba. Gabaki ɗaya tun daga kan Hajiya Raliya zuwa Alhaji Saifullahi, Mami, Hajiya Sajida da Dr. Ahmad zuwa kan wannan mutumi, wani irin kamanni ne a tsakaninsu, wanda kawai ana gani an san jini ne ya haɗa ta kowane ɓangare. Hajiya Raliya ta fito a babban falon ta same shi yana zaune, ta isa gare shi da fara'a ta zauna akan kujerar da take kusa da shi. Ashe kana hanya baka sanar da ni ba. Ina hanya mama, ba yau da ni niyyar zuwa ba, na zo ne na ji me yake faruwa. Alhaji Hussein ya kira ni yau akan za su wuce ji da shi da iyalansa gabaki ɗaya. Yanzu da shigo gidan nan ba haka na gan shi babu jama'a. Yayi Saifi ne ya fara, gabaki ɗaya ban ga laifinsu ba. Shi ne ya kamata ya tsawatar, amma ya fito ya nuna san nasa a fili. Wancan ɗan shegen wai suka tafi taron karramawa. Me hakan zai jawo mana banda kaskanci? Ka duba ka gani fa. Kalmar shege da ta ambata ya yi tsamari, amma sanin halin mahaifiyarsa ya sanya bai ce komai ba. Mama, ki yi haƙuri, amma daɗi ya yi ƙoƙari tsawon shekaru da yawa fa. Ina ma tunanin sun kai kusan 20 da ko 30. Pen na yaronka baya kusa da kai is unbearable. Mama ki duba, ni fa ina kusa da ki, zan iya zuwa na ganki duk lokacin da na ga dama. Amma zancen ki kullum bai wuce kan na dawo cikin family na zauna ba, saboda ba kya son na yi nesa. Wannan abubuwa ne mabambanta Baba Jidda. Kai yanzu haka duk wani sunan ahalin mu kai ne kake sake dawo mana da darajarsa. Abin da muka rasa shekaru 30 baya shine fa yanzu kake ƙoƙarin sake dawo mana da shi. Ta ya za a haɗa mutum mai nagarta irin ka da ballagaza irin waccan yarinyar? Dole mu so ka kasance tare da mu domin ka ƙarfafa mana mutunci da darajar mu. Ko ina a faɗin ƙasar nan maganar kasancewa ka mutumin arziki yake. Ba ka ganin dawo ta cikin wani ahali allura ce za ta tono garma? Idan ma a baya ba a san abin da ya faru har ya ja da baya daga makamansa ba, yanzu a sani. Sannan kuma abu na gaba, wannan abin zai iya kawo nasarar ka cikas. Duk da haka babu komai mama, ki zuba ido kawai, idan daɗi ya dawo zan same shi mu yi magana, kin ji? Kuma a cikin mu ya kamata wani ya je wannan taron. Dan Allah mami kake ce a'a. Da ina tunanin ni zan je ma. Saboda duk ci gaban mu ne wannan abin, kuma sarin ahalin mu ne. Idan ba wai wani daga cikin mu ya fito ya faɗa ba, babu wanda zai san da wani abu. Ko mu nan yaran mu da sauran na ƙasa da mu masu ƙananan shekaru ba san komai game da wannan lamarin ba. Wasu da yawa sun san tana rayuwa a can ne kawai, ba san maƙasudin dalili ba, kuma babu wanda ya damu da ya tambaya. Saboda da yawa a cikin mu akwai masu rayuwa a ƙasashe daban-daban, wanda ba sa zuwa sai bayan wasu shekaru da yawa, ba a san juna ba. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 8. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da la'i a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na faru kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.